Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. A wannan mako za mu duba kan ƙayataccen shiri mai suna Wata Ruga, wanda ya zo daga kamfanin Khalifa Investment. Shi dai wannan fim Nasir Gwangwazo ne ya rubuta labari, a yayin da Nazir Awal Ɗan Hajiya tare da shi Khalifa suka haɗa gwiwa suka shirya wannan fim. Daga bisani Ali Gumzak ya ba da umarnin wannan shiri. A zango na farko za mu duba kan yadda wannan shiri ya kasance, daga bisani kuma mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Wata Ruga. Joɗa da Yautai Fulani ne wanda suka fita kiwo, kwatsam dabbobinsu suka cinye wa mutanen garin Rama amfanin gonarsu, inda abin ya faru a kan idon ɗaya daga cikin masu gonar.
Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin
Har ya sanar da su suka shigo aka farwa garin Wata Riga da kashe-kashe.
Yau na yi kira ne, ina kuke manoma, kuma na yi kira ne, ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne, kar ku yi faɗa.
Yaya? Menene?
An nuna Magaji yana hawa mota kuma aka nuna a ƙauye ya taso. Shin dama yana yin aiki ne? Ta ɓangaren hoto an samu dishashewar hoto a wajaje da dama a cikin shirin. Sannan ya yi hatsi-hatsi, misalin inda Fulani suka haɗu da daddare. Haske yana ƙaruwa da raguwa a inda Baballe suke magana da na yaya. Ana tsaka da wannan rigimar aka kashe mahaifin Joɗa. Sa'ilin da yake faɗa mata cewa duk wanda ta gani da gorar hannunsa to shi ne ya kashe shi, wanda dalilin mutuwarsa mahaifiyarta ta kamu da ciwo mai tsanani. A yayin da Magaji wanda ya zo bautar ƙasa garin ya haɗu da Joɗa ya taimaka musu aka yi wa mahaifiyarta aiki ta samu sauƙi. Kitson da ke kan matar Kawu Mamu ya yi kama da na zamani wanda ba irin shi Fulanin riga suke yi ba. A ɓangaren taka rawa na jarumai bai kamata a saka Hafsat Idris a matsayin Joɗa ba. Dalili kuwa shine ta yi girma, saboda a rigar Fulani ba za a bar babba kamar ta ba ta yi aure ba. Mafi yawancin jaruman ba su iya Fulancin ba, wanda idan ɗaya daga cikinsu ya yi sai sun ƙarasa da Hausa tukunna suke ganewa. Magaji ya je neman auren Joɗa wajen Kawu Mamu, sai suka gane cewa ya zo ne daga garin Rama, waɗanda suka kashe ɗan uwansu wato mahaifin Joɗa, inda ya ƙi amincewa da batunsa.
Shin Rama na kusa da gejin Bauni ko wani Rama?
Kwarai kuwa, na kusa da jejin Bauni. Ashe kun san gurin?
Magaji.
Na'am.
To mu kar mu ɓata kanmu lokaci kaji. Mu ba za mu baki auren Joɗa ba. Kaji ko?
Ba za laifin mene yi? Wani abu ne faru?
Habu da mutanen ‘yan uwanka su ne suka kashe mana arɗanmu kuma babban yayanmu wanda shi ne ya haifi Joɗa da kake so ka aura.
Mahaifiyar Joɗa ta ziyarci Kawu Mamu, sai ta yi arba da gorar hannun mijinta da ya rasu. Shin waɗannan mutanen masu kuɗi da suke zuwa wajen Mamu, me yake kawo su ne? Ba a bayyana wa mai kallo ba. Shirin ya yi dace da samun taurari guda huɗu, wanda ya samu hakan ne ta dalilin tsarawa da kuma rubuta labari.
Masu kallo, Wata Riga kenan. A tare da ni akwai wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri kuma shugaban kamfanin Khalifa Investment, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan fim, Khalifa, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin wannan fim. Producer, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka dai.
Masha Allahu. Fim ya yi kyau kuma ya zo da saƙo muhimmi, domin tun lokacin da ake ta tallaka ana ganin cewa ya samu ƙuri'u da dama, musamman ganin irin mas'alar da aka taɓo a cikin wannan shiri. A babban maƙasudi ko dalili na san yana tare da ka na yin wannan fim. Menene, wane saƙo kake so ka isar ne a cikin wannan fim?
Assalamu alaikum. Saƙon wannan fim, ingancin labarinsa da yake ɗauke da shi shine saƙon da yake ciki na rikici da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya.
Eh. Eh.
To shi muka kalla, rikici kamar na manoma da makiyaya da yake faruwa.
To rikici wane iri tukunna? Da makiyaya.
Eh,
To an shirya wannan fim ne akan rikicin makiyaya da kuma da manoma.
da manoma. Yau
Tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna shirya fim ɗin?
zamun ɗauki kamar kwana 12 muna shirya wannan fim.
Sati kusan aƙalla sati 2 kenan ana shirya.
Ya kai sati 2 ƙwarai da gaske.
Da ina da ina aka ɗauki shirin fim ɗin?
Mun fara ɗaukar shirin fim ɗin a garin Jigawa.
A garin Jigawa, a Ringim.
Ringim ba? Eh, sannan muka dawo Kano muka ƙarasa shi.
Masha Allahu. Na san akwai abubuwa da dama, 'yan ƙalubale da abubuwa, musamman tun da abu ne da ya shafi Fulani. Kun yi wani bincike ne kan al'amarin har aka samar da labarin, ko kuma ya faru ne a wani gari yadda kuka samu abin duk da aka gani a ciki a zahiri suke a da gaske?
Gaskiya marubucin ya yi, shi Nasiru Gwangwazo.
To ƙirƙirarren labari ne dai, ba gaske ba ne kenan.
A ƙirƙirarre ne da ya kalli abin da yake faruwa yanzu yake so a mu ba da gudunmawa ta fannin shirya fim.
Eh. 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 Eh.
Ya za a yi a kalli yauwa a faɗakar a cikin wannan fim ɗin.
A janyo hankali, a faɗakar. Eh. Eh.
Yauwa, to shine dalilin da ya sa shi marubucin ya yi ƙoƙarin rubuta labarin.
To ita jarumar shirin, wato Hafsat Idris, ana ganin cewa ta yi girma da role ɗin da kuka bata, rawar da kuka bata taka a matsayin ta na abun nan. Kai a matsayinka na mai shiri, kana ganin kun yi wani bincike ne, kun duba ba wadda za ta iya taka rawar, ko kuma girman bai nuna muku ba, tunda ana cewa babu yanda za a bar yarinya mai kaman shekaru da girma irin ta kamar wannan a ruga yanda aka san zamantakewar Fulani ba ta da aure?
A mu labarin da ita ya dace.
Saboda?
Saboda ita ce za ta iya ba mu abin da muke so na acting a fim ɗin. Shi ya sa muka ɗauke ta muka sa ta.
Shi ne kawai babban dalili.
Eh, dalili ne babba.
Ba a eh?
Wannan dalili ne.
Eh, shi ne babban dalili ku a gurinku.
Yauwa, shi ne kawai.
Yauwa, amma ba ku yi la'akari da yanayin shekarunta da yanayin da ta kasance ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yauwa, wannan kuma ruwa ne na ɗan kallo da abin da ya shafe shi. Ko ba haka ba. Akwai wasu ƙalubale da kuka fuskanta ne wajen shirin, musamman ganin yadda akwai 'yan siddabaru da aka gabatar, wasu abubuwa dai wanda ba a saba gani ba da suka shafi jinnu da wasu abubuwa?
Eh, gaskiya dai ƙalubale guda ɗaya ne shi fim wanda ka tashi daga inda kake ka tafi wani garin za ka yi shi. Na farko akwai baƙunta ma ta shi wannan garin, ba a taɓa shooting ba a garin na Ringim sai aka yi wannan shirin Wata Riga.
Eh.
To irin yanayin mutane ba su saba da artist ɗin ba.
To.
Mun ta ƙoƙarin koran mutane muna aiki su dinga dawowa suna wahalar da mu.
Eh.
To shine kawai iya ƙalubalen da za mu iya muka fuskanta a shirin Wata Riga.
To ya maganar Fulatancin kuma? Da yawa ana ganin ba su iya Fulatanci ba, kuma labari ne na Fulani da kuke kawo kuke saka. Amma an ce da yawa daga cikin jarumai ba su iya Fulatanci ba, wanda idan ɗaya daga cikinsu yana yi sai ka ga yana ta shiga Hausar ya ninkaya ya fita. Me ya faru?
Eh, daman ai ba Fulani ba ne su jaruma.
To a
Ƙoƙari dai kawai suke yi su kwaikwayi Fulanin.
babu jaruman Fulani, ba za ku iya zuwa ku farauto su ba?
Eh to, gaskiya ba su da yawa dai a dai Kannywood. A yanda shi shirin Wata Riga yake da cast da mutane da yawa, in ka ce sai ka nemo gaba ɗaya Fulani ka zuba su, gaskiya abun da kamar wahala.
Eh.
To amma akwai wanda tunda akwai wanda za su iya jarabawa.
Menene wahala a ciki? Eh, ka je rugar ka ko ka yi shela kana neman Fulani su fito a kafafe da ya kamata su fito, za ka yi shiri ka rasa?
Eh, ba dole ba ne kuma ya zama na cewa suna da ra'ayin fitowa a cikin shirin fim.
A'a, ai ba za ka yanke hukunci ba tunda baka gwada ba.
Dole dai artist ɗinka. Mun gwada ɗin.
Kun a ina da ina kuka sanar?
Ya aka yi ka san ba mu gwada?
A ina da ina kuka sanar da wata sanarwa ko rubutacciya ko a kafe ko ta wata kafar sada zumunta ko talabijin ko rediyo, kuka ce yau kamfanin Khalifa Investment zai gabatar da shiri akan Fulani.
Kamar
Muna buƙatar masu jin yaren Fulani ko wanda suke Fulani wanda suke da sha'awa su fito su zo su nemi gurbi.
Ba ta nan muka yi ba. Mun je mu har rigan ma inda suke ne.
To ta yaya na A
Ai mun samu wasu daga cikin Fulanin sun fito a cikin shirin. Abin da nake nuna ma a magana ta, ba duka ba ne suke da ra'ayin fitowa.
eh.
Don haka dole sai ka sa artist ɗinka kuma ka haɗa da Fulanin da suke da ra'ayin fitowa a cikin shirin. Abin da muka yi kenan.
Shine dalili kenan.
Eh, shi
Akwai wasu abubuwa da suke faruwa, alal misali kamar yanayin fidda makamai Da kuma yanayin zamantakewar yadda aka marubucin ya shirya ta. Ko ba haka ba? Wani mai magana na cewa kamar abin ya yi tsauri, shin daman haka yake faruwa idan an tashi a zahirin, ko kuma kun ƙara wani abu ne yanda zai zama na ya razanar, ko kuma saƙon naku ya kai ga abin da ya Na shi rikicin, eh.
Ok, na shi rikicin da ake a fim ɗin. Ai rikici sama da haka ma ana yi. Mun yi ƙoƙari ne ma mun nuna wani abu kawai a ciki. Amma in ka kalli yanda ake rigima idan ta tashi malam, ai kamar ma ba mu nuna komai a nan ba. Yanda ake kakkashe mutane, a fito da manyan makamai
Akwai ƙungiyoyi da yawa da manoman da kuma na su Miyetti Allah. Kun tuntuɓe su kan wannan shiri na ganin cewa idan akwai wani tallafi ko kuma wani ƙoƙari na wani shiri na tsari yanda ya kamata, tunda dai kun yi da niyyar ku a sa ja layi a nemi maslaha. Kun tuntuɓe su, eh, domin ganin cewa su ma sun sa albarka a kan shirin, musamman kai a matsayinka na wanda ya shirya?
akan wannan rikicin da yake faruwa. Gaskiya na yi, dan na ta ƙoƙarin da wanda na san yana da ruwa da tsaki akan wannan sabgar, ya za a taimaka mana akan wannan shirin, ga abin da muka zo da shi.
To.
Amma gaskiya ban samu ba.
A gwamnatance musamman, tunda abu ne da yake damu da ta ƙasa da ta ƙaramar hukuma da kuma ta jiha.
Eh.
Babu wani taimako ko tallafi ko goyon baya, tunda akan samu fina-finai kaga hukumomi suna partnership, suna support, suna ba da tallafi akan wani kyakkyawan shiri wanda zai faɗakar, zai amfani al'umma. Shi wannan shiri da ka ɗauko kan faɗan makiyaya da manoma, ba wanda ya baka wani tallafi?
Gaskiya, gaskiya ba a ba mu. Gaskiya ba a ba mu ba. Ni na ɗauko shi, ni na sa kuɗina na yi shi gaba ɗaya. Babu wanda ya kawo min wani tallafi ko wani taimako akan yin wannan shiri.
Amma dai mutane sun yi godiya, sun sa albarka ko? Sun ma addu'a.
Ƙwarai da gaske. Sosai da gaske. Dan na jima ban saki fim a kasuwa da ya fita nake samun comment ɗin mutane akan fim ɗin kamar Wata Riga ba.
Eh. Wanne ne ya fi burge ka ko ya fi har yanzu yake zuciyarka in ka tuna, wanda kalma da aka gaya ma akan shi wannan shiri?
Gaskiya kalmar da wani ya kira ni a waya yake ce mun, gaskiya masu shirya fina-finan Hausa ku ci gaba da irin wannan fina-finan domin su ne fina-finan da suke da amfani da manufa a cikin al'umma.
Eh. Eh.
Saboda in ka kalli rikicin da ake yi yanzu, kun nuna a zauna lafiya, saboda rashin zaman lafiya shi yake kawo talauci, yake kawo rashin kwanciyar hankali. Ku ci gaba da jajircewa, yanda ya bani ƙarfin gwiwa akan shirin.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kai gashi ka ninka a matsayin ɗan kasuwa. Kai kamfaninka ne ya fitar da shi, yake tallatarwa da cinikayyarsa. Ya yanayin tafiyarsa a kasuwa a gurin mutane da 'yan kallo?
Gaskiya alhamdulillah.
To.
Alhamdulillah.
An rarraba, ya shiga loko da saƙo duk inda ake buƙata ko kuma saboda ana bata akwai naƙasu da kuma ya magana kuma su 'yan piracy, su ma babban matsala ce da
Ba inda bai shiga ba wannan fim. 'Yan Farisi suna nan suna yi, mu ma muna yi.
kuma ana sa matakan kariya, musamman ganin cewa suna zuwa su yi arziki ko su ɗebi kayan mutum ba tare da umarni ko wani abun nan. Ko wasu matakai da kuka ɗauka a kan haka?
Gaskiya, gaskiya muna kan ɗauka ma kusan kullum a tsaye muke a kansu.
Eh.
Amma suna da ƙarfi ne. 'Yan Farisi, eh.
Su ɓarayin. To, sun fi mai jari ƙarfi, mai kaya ƙarfi kenan.
Ƙwarai da gaske. Don wannan mutane sai dai Allah ya isa tsakaninmu da su. Sun cin mana.
To ku ya kamata ku yi ƙoƙari ku tashi da ƙarfin Allah da ƙarfin gwamnati, kuma ku yaƙe su. Don bai kamata a ce kun bari sun kai ku ƙasa ba.
Muna yi ƙwarai da gaske. A ba su kai mu ƙasa ba, ai ba za su iya ba.
Ba za su iya ba.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya ba da nasara.
Amin, amin.
Masu kallo, kar ku manta kuna kallon wannan shiri na sharhin fina-finai. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora akan wannan fim mai suna Wata Ruga. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin sharhin fina-finai, inda muke tattaunawa akan fim ɗin Wata Ruga wanda ya zo daga kamfanin Khalifa Investment. Shi da wannan fim, kamar yadda muka faɗa, haziƙin mai ba da umarni Ali Gumzak ne ya ba da umarnin wannan fim. A tare da ni muna tare da darakta inda za mu ci gaba da tattauna. Darakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, shirin fim fa yayi kyau. Kuma saƙo daga dukkan alamu ya je ga 'yan kallo, ganin yadda suka fara fahimta ko suka fahimci abin da ake son a nuna musu.
To alhamdulillah.
Me ya ja hankalinka tun farko na ganin ka bi wannan salo na ba da umarni akan wannan shirin fim?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kusan abin da ya ɗauki hankali na irin salo na labarin da kuma irin matsalolin da ake ciki a wannan yanayin da muke a yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Eh.
Musamman rikici na Fulani da kuma su manoma.
Da manoma.
To, yadda aka ɗauki salon labarin, duk da cewa ƙirƙirarre ne, amma an kwatanta waɗansu abubuwa da kuma dalilan da suke haddasa ita rigimar.
To, kun gano bakin zaren kenan.
Wannan shine ko dai ba mu gano bakin zaren ba, ai mun yi ƙoƙarin kwatanta wani abu da muka san cewa kamar yana ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa ita wannan fitinar.
Marubuci ya yi bincike kuma daga dukkan alamu ganin gogewarsa a matsayin aikin da yake da rubutu, a iya cewa abin da ya mutane sa iya yadda ko su hau su zauna kan abin da suka gani a kan shirin cikin shirin fim ɗin?
Ya yi ƙoƙari sosai. Ai kusan wani abu ne wanda yake ko da irin baka tabbatar da shi 100% ba, tunda so kake ka tunasar da mutane, to amma aƙalla dai ka samu wani bakin zare da za ka iya haskawa hukumomi wanda abin ya shafa yanda ake samun matsalolin rigima, ko da wani abu bai kai ga kunnuwansu ko kuma ganin idanunsu ya kai ga gani ba.
Mm. Mm. Mu koma ɓangaren abin da za a iya cewa wajen aiki, technical kenan.
Na.
Akwai dusashewar hotuna da aka samu da kuma hatsatsi a gurabe da yawa. Akwai musamman ma akwai wani wuri misali gurin dare inda su Fulani suke taruwa da daddare, an ga wannan hatsa-hatsa da yawa yana ƙaruwa. Akwai fitila ma da take ƙaruwa take raguwa wanda ba a kuma nuna daga ina take ba ko tabbas ɗin yaya take. Lokacin da jarumi Baballe suke magana da na yaya. Me za ka ce a kan haka?
Da daddare kuma Baballe da babu wannan sin ɗin a wata riga, sai dai ba su kula da kyau ba.
Da daddare, eh. Na yaya suna magana. To,
Babu wani sin da Baballe suka yi da Bashir na da daddare a wata riga.
to ya maganar shi ita wannan hatsatsan da kuma dusashewar hoto fa?
To wannan na gaya maka duk wani abu ne na salo a fim. Rakin focus kullum mun tattauna, mun tattauna, mun tattauna yayi a hatsa hatsa, ban san inda hatsa-hatsan ya samo shi ba.
Hatsa-hatsa ma duk salo ne? Ka ga gari a cikin shirin fim bai abun nan ba?
Shine ai ni ban ga gari ba kwata kwata.
Ko?
Sai dai kamar wannan kaga shi gashi su sun zama focus, shi ya zama raki.
Mm. Wannan ai daban an nuna wannan ƙwarewa ce da gogewa da kuka samu.
To ni irin wannan
Kamar nan ma da a bayan dinga duk gasu nan ana gani wanda ake magana ko ba haka ba.
to shine ban ga wani guri da ya zama mai dishi dishi ba. Saboda lokaci da kuma inda aka yi, to wataƙila sai mu gane me ake nufi.
Akwai, eh, akwai maganar kula da ci gaban shiri, maganar kitson da yake kan matar kawu shi ma ana maganar ya yi zamananci da yawa.
Na'am. Matar kawu.
Eh, kitso da yake kanta.
Eh.
Ka san Fulani ruga an san irin yanayin kitson su wanda za a iya mai ɗan kauri da yake shiga da abu, amma ita nata an ga
Eh. Mu wannan ai kwatantawa muka yi.
wani.
Dama ba za mu ce komai za mu yi 100% irin na Fulani ba.
A'a.
Kuma shi fim ai kwatance ne. Ba komai za ka iya yin sa reality yanda yake ba.
To ai kuna so kana ba da labarin mutumin da yake riga ne kuma ka kawo wani wanda yake da tarbiyya da ɗabi'u daban ka ce wai
Sosai kuwa. No, ai iya ƙoƙarin ya kamata ka kalli yawan ƙoƙarin fiye da kallon irin ita na ƙasa misali.
a'a.
Idan kawai iya kitso ne kaɗai zai zama na ƙasa, ai alhamdulillah. In dai a iya wannan fim da muka ɗauki dogon lokaci da tsawon abu muna nuna al'adar Fulani ya zama iya kitso ne kaɗai zama na ƙasa, ai sai dai mu ce alhamdulillah.
Mm.
Ba zai zama na ƙasa kawai kai tsaye wannan zai zama abin magana ba.
To maganar zaɓen jaruma ko jarumi fa, tunda ana magana ita kanta jarumar ta yi gandamemiya da role ɗin.
Isar da saƙo muka kalla.
Ko ba to me yasa ba ku canja, me yasa ba ku canja shekaru ko yanayi ko labarin ko wani guri ku ɗauko mai matsakaici ko daidai irin wannan wanda na Hafsat Idris ɗin ku mayar maimakon a rinƙa cewa 'yar ƙaramar yarinya ko kuma matar da bata da abun nan a matsayin.
Waye zai fara isar da saƙo?
Me yasa ba ku sa ta a matsayin matar aure ba ko makamantan haka?
Ai in ka saka ta a mata aure kamar labarin bai zo a haka ba. Na farko kenan, sannan na biyu
To me yasa shi wannan da izo a haka kuka canja? Saboda kuna tunanin babu jarumai da za su iya samar muku abin da kuke so a lokaci.
kamar me? A'a, a lokacin ba, a iya lokacin da muka ɗauka za mu ɗauki shirin ba, kafin mu iya samo jarin ba za su iya yin wannan zai zama akwai wahala.
Eh. To.
Ita kuma akwai ɗabi'u na Fulani da waɗansu abubuwa na Fulani a cikinta, tunda kwatance muke yi.
Eh.
Ko da ɗan kallo bai zama masa abin da zai karɓa kai tsaye lokaci ɗaya ba, amma kwatancen mu ya kai saboda duk kowa ya gane saƙon da muke so mu kai a cikin fim ɗin.
Mm. Maganar harshe fa, da yawa ana cewa wasu jaruman ba sa iya ɗorewa da
Eh, ai da dama ba duka muke so a Fulatanci ba ai.
to.
Wasu muke so su yi saboda fim ne na Hausa.
Amma to amma fim na Hausa kuma na wanda yake ɓangaren riga Fulani ai ya ba da labarin riga Fulani.
A to ai da gaba ɗaya sai mu to da gaba ɗaya sai mu shi da Fulatanci riga Fulani.
Eh to amma tunda akwai manoma wanda kuma su ba to.
Ba saƙon ba zai kai yadda ake so ba. Dole shi yasa suke yin yaren Hausan, amma ana ɗan sirka da Fulatancin da ya koya yadda zai mutum ya gane cewa eh waɗannan Fulani ne.
Me yasa ba kwa fassarawa da yaren Hausan idan an yi da Fulatancin?
Saboda ba shi ne maƙasudi ba. Ko da sun faɗa da Fulatancin suna fassara su da kansu da Hausa.
A.
Duk yaren da ka ji an yi a cikin fim ɗin, duk wanda ya Fulatanci sai ya fassara shi da kansa da Hausa.
To yanzu akwai maganganu da yawa musamman na sauti suma da aka rinƙa gani suna hawa suna sauka da kuma 'yar iska da aka rinƙa gani musamman a yanayi na shi za a iya cewa na zamantakewar garin.
Shi ma matsala ce ko kuma a iya cewa salo ne na ba da umarnin?
Kamar ya ɗauke magana kuma ya?
Eh, ko a ɗan ji iska ɗan buuu haka ɗan makamantan haka.
A wannan ya danganta ai da yanayin guri. Kamar yanzu na zo fito nan jeji ina so in yi scene a nan.
Eh.
Kawai in zo kamar muna magana da ni da kai yanzu a studio, ka ji babu iska, babu komai ƙaƙal, kai ma ba za ka yarda da ni ba.
Mm. Eh. To.
Amma dole kana needing ambience cewa tabbas wannan mutumin ɗan kallo da tabbas wannan fa a waje ake yi.
Eh.
Ya ji iska, ya ji hayaniya, ya ji kukan abubuwa duka.
Shi wannan shirin na zamanin da ake ciki ne ke tunda ba za a iya cewa wasu shekaru ne da suka ɗauka baya ba aka abun.
Sosai kuwa, na zamani ne, wannan zamanin ne. Na wannan ai a wannan zamanin abin yake faruwa.
Mm.
So mu mun yi ƙoƙari ne kawai mu kwatanta zamantakewa ta Fulani da kuma makiyaya da kuma manoma. Muka gwada, ba wai wani zamani ne can shuɗaɗɗe ba.
Jagoranci ko shugabannin ɓangarorin suna taka muhimmiyar rawa ko kuma akwai abin da ake tsammanin za su iya takawa wajen samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma guda biyu. Wane kuma tunani ko kuma hange kuka yi a matsayin gwamnati ita kuma mai uwa da uba na rawar da za ta iya taka?
Shine na ce maka, shine na ce maka ita gwamnati abin da muka gwada mata shine idan ba su kai ga gano bakin zaren da yake haɗa wannan husumomin ba.
Mm. Mm.
Mun ɗauki bakunan zare kamar guda biyu zuwa guda uku.
To.
Na farko akwai wanda kowa ya sani, shiga gonaki da su Fulani suke da dabbobinsu su ce a gonakin mutane.
Mm. A kaɗa dabbobi. Eh.
Wannan muka ɗauke shi a matakin farko da yake haɗa rigima.
Mm.
Rigima ta biyu muka nuna cewa akwai alaƙa ta rigimar da waɗansu mutane da suke alaƙanta kansu da siyasa.
Mm.
To wannan duk wani abu ne da aka yi ƙoƙarin ka haska gwamnati, saboda shi marubucin ya yi ƙoƙarin samo wannan binciken wanda ma an taɓa samun wannan rahoton ma a gwamnatancen ma, cewa ana samun waɗansu 'yan siyasa da suke sponsorin Fulanin, suna ingiza wuta tsakanin Fulanin da kuma su manoman, ana samun wannan rigimar.
Eh. Suna ingiza. Eh, eh, eh.
To muka yi ƙoƙari muka ƙara haska gwamnati cewa to ga fa ta irin yadda ake samu ma a shigan har a yi mu'amala da kowa. Wasu tun daga ana zuwa musu ne da misali muna so ku zo in zaɓe ya zo ku zaɓe mu, a hankali a hankali a hankali har kuma a samu wata shakuwa da su har da za a iya ba su makamai ko a ba su kuɗi ko a nemi wasu daga cikin ko inne a sponsor a taimake su da wani abu don su haɗa husuma tsakanin su.
Kun haska musu abin da kuke so ku haska.
Mun haska wa hukuma, mun haska wa hukuma sosai wannan abubuwa.
Sun karɓa?
Eh to wannan ba hakkinmu ne mu zama sun karɓa ko ba su karɓa ba.
Eh.
Mu hakkinmu kawai mu nuna mu kuma faɗakar. In sun ɗauka sun yi aiki da shi falillahi alhamdu, shine za mu ji daɗi.
Ya ka ga salon ɗaukan bisa gani aiki ne da aka yi shi kusan a ƙauyuka da kuma abun nan. Akwai wani salon abubuwa ne da na musamman da ka gabatar a cikin shirin wanda za a iya cewa ya taimaka maka wajen isar da saƙonka ga 'yan kallo?
Eh, abin da na yi kusan a fim ɗin shine mun yi creating movements, motsi a cikin fim ɗin, musamman duka komai da kayan aiki da jaruman.
To motsi kenan. Na su jaruman ko na kayan aikin? Eh.
Saboda mafi yawan lokuta mukan yi fim ne kawai muna so mu nuna na riga ne, kawai sai mu zo mu ɗan raɓe a jikin bukka ko a wani abu mu ce za mu yi scene daga mutum sai mutum.
Eh. Eh.
Ba za ka nuna wani activist ko al'amura da suke faruwa a cikin garin nan mutane ba.
Eh.
To a wannan wata riga mun yi ƙoƙarin samar da Fulani da kayan nono, wasu su zo za su huce mu ɗauki shot da su mu je mu sauka akan subject ɗinmu. Haka mun ta in ka kalli fim ɗin za ka ga irin waɗannan abubuwan bai tsaya guri ɗaya ba.
Ido dai bai tsaya guri guda ba, yauwa.
Yawa.
Idan za ka ga nan ya gimla za ka ga wani al'amari yana faruwa a gefe kana ta kai idanunka haka.
Na ga wannan ya gimla, to duk mun yi ƙoƙarin samar da irin waɗannan abubuwan a fim ɗin don ya zama ya ƙayatar da kuma saƙon da ake buƙata ya kai.
Saƙon ya kai ga al'umma ganin yadda suke maganar cewa daga kun da samu da yabo da sauransu?
Sosai, sosai, sosai mun sami yabo mai yawan gaske.
To masha Allahu.
Na'am.
Darakta, muna maka murna.
Na gode sosai.
Shirin ya samu tauraro huɗu.
To ba goma ba gaba ɗaya?
Ai da wuya ku samu 10 nan bisa la'akari tun da ba ku nuno yanda hukuma za ta shiga ciki ka'in da na'in ta tabbatar ba.
Eh. Ai ba hakkinmu ne mu sa hukuma a ciki ba.
To alhamdulillah, nan gaba sai a zurfafa tunani.
Hukuma ita ya kamata kalla ta shiga. To insha Allah.
Ko ba ka ba? Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Kar ku manta wannan shiri yana kasuwa ga wanda ba su gani ba ko kuma ba su samu damar mallakar nasu ba. Za ku iya tuntuɓa kai tsaye a Halifa Investment Limited ko kuma ku tafi shi gurin wanda ya shirya wannan fim ko ya ba da umarni, Nazir Dan Hajiya, shi kuma Ali Gumzak, ta handle ɗinsu a Instagram ko kuma a Twitter, ko kuma kai tsaye ka tafi zuwa handle ɗina a Instagram ko a Twitter a AA Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo gare ku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.